وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. من إليه وجهوني وبحب علموني، شكرهم لي فيه فخر فلهم كل امتنان. مسجد الغالب بن عوف ملتقى العمل الدؤوب، فيه رباني شيوخي وتلي.
Karatu akan wato falalar kula da iyali a cikin wancan darasi da ya gabata na 16, wanda wannan shine darasi na 17. Mun ji inda Malam ya fara mana magana akan falalar kula da 'ya'ya, musamman 'ya'ya mata. Za mu tashi inda Malam yake cewa anil Mughira ibn Shu'ba radiyallahu anhu an Rasulillahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallam. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce inna Allah azza wa jalla harrama alaikum uquqal ummahat. Allah ya hana ku cin zarafin iyaye, wa wa'adal banat, Allah ya haramta kashe 'ya'ya mata, wa man anwahat, Allah ya hana roƙo da rowa, wa kariha lakum thalathan, Allah yana kyamatar muku abu uku, qila wa qal, an ce ka ce, wa kathrata su'al, da yawan tambaya ko roƙo, wa ida'atul mal, da tozartar da dukiya. Muttafaqun alai, Bukhari da Muslim suka rawaito wannan hadisi. Wa hadda ala al-inayati bihinna ta'diban wa tarbiyatan wa ta'liman. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kwadaitar akan kulawa da 'ya'ya mata wajen ba su tarbiyya da ladabtar da su da koyar da su ilimi. Wa ja'ala dhalika min mujibati dukhulil jannati wan najati minan nar, kuma ya sanya haka a cikin abubuwan da za su tabbatar da samuwa aljanna da kuma tsira daga wuta. An Ibn Abbas radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, ya ce manzon Allah ya ce man kanat lahu untha, wanda Allah ya bashi ɗiya mace, falam ya idha, bai kashe ta ba, walam yuhinha, bai wulaƙanta ta ba, walam yu'thir waladahu alaiha, bai fifita ɗa namiji akan ta ba, adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai bashi aljanna. Rawahu Abu Dawud. Abu Dawud ya ruwaito wannan hadisi a lambar hadisi na 5146. Wa an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama man ala jariyataini hatta tablugha jaa yawm al-qiyamati ana wa huwa wa damma asabi'ahu. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda ya taimaka, wato wanda ya kula da 'ya'yansa mata aƙalla guda biyu, ya yi musu abin da ya kamata na tarbiyya har suka balaga, ranar alkiyama zai zo shi da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama haka, wa damma asabi'ahu, sai ya haɗa yatsun shi guda biyu. Rawahu Muslim. Muslim ya rawaito shi a lamba hadisi na 2631. Wa an Abi Sa'id al-Khudri radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama, manzan Allah ya ce man kana lahu thalathu banatin, wanda yake da 'ya'ya mata uku, au thalasu akhawatin, ko yake da 'yan uwa 'yan mata uku, au ibnatani, ko yake da 'ya'ya guda biyu mata, au ukhtani, ko 'yan uwa guda biyu mata, fa ahsana suhbatahunna, sai yayi kyakkyawar mu'amala da su, wattaqa Allah fihinna, ya ji tsoron Allah wajen zaman shi tare da su, falahul janna, wannan aljanna Allah zai bashi. Rawahu Tirmidhi. Tirmidhi ya rawaito shi a lamba hadisi na 1916 wa hassanahu al-Albani. Wa an Uqbah ibn Amir radiyallahu anhu yaqul, Uqbatu ya ce sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wasallama yaqulu, na ji manzon Allah na cewa man kana lahu thalasu banatin fasabara alaihinna, wanda yake da 'ya'ya 'yan mata guda uku yayi haƙuri da damuwoyinsu da buƙatunsu, wa at'amahunna, ya ciyar da su abinci, wa saqahunna, ya shayar da su abin da suke buƙata, wa kasahunna, ya ba su sutura, min jiddatihi, da iya ƙoƙarinsa iya ƙwazonsa, kunna lahu hijaban minan nari yawmal qiyama, waɗannan 'ya'ya ranar alƙiyama su za su zama mishi katanga da za su tsare shi daga shiga wuta. Rawahu Ibn Majah. Ibn Majah ya fitar da shi a lamba hadisi na 3669. Sheikhul Albani ya inganta shi. Wa an Jabir ibn Abdullah, daga Jabir dan Abdullah Allah ya kara masa yarda shi da mahaifinsa, kala ya ce kala Rasulullahi sallallahu alaihi wa ala alihi wa sallama, manzon Allah ya ce man kana lahu thalasu banatin yu'wihinna wa yakfihinna wa yarhamuhunna, wanda ke da 'ya'ya mata uku Ya ɗauki ɗawainiyarsu, ya wadatar da su buƙatunsu, ya tausaya musu, faqad wajabat lahul jannatu albattatu, lalle aljanna ta tabbata gare shi yanke, babu wani shakka. Faqala rajulun min ba'dil qaumi, sai wani mutum a wani sashe cikin mutane ya ce, wa thintaini ya Rasulullah, to idan 'ya'yan guda biyu ne fa? Qala, Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, wa thintaini, ko da guda biyu ne. Rawahu al-Bukhari fil Adab al-Mufrad. Al-Imam Bukhari ya fitar da shi Adab al-Mufrad a lamba hadisi na 78 da isnadi hasan. Malam ya ce, wal ahadisu fi hadha al-babi kathira, hadisai da suka zo akan wannan mas'ala ta falalan kula da 'ya'ya mata suna da yawa. Wa ala kullin, a koma dai yaya ne, fa ri'ayatul banati wa tarbiyatuhunna fihi fadlun azimun wa thawabun jamilun. Abinda hadisan suke nuna mana cewa tarbiyyar 'ya'ya mata akwai lada mai yawa, akwai sakamako gwaggwaba. Wa fi hadhihi alwasiyyati bil banati ibtalun lima kana alaihi ahlul jahiliyyati ma al untha. Wannan jan hankalin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yayi da wannan umarnin da yayi akan kula da 'ya'ya mata, wannan ya wargaza mummunan tunanin da 'yan jahiliya suke da shi a wajen mu'amalarsu da ɗiyamaci. Fahaluhum ma'aha shani'atun, suna da mummunan ɗabi'a wajen mu'amalarsu da mace. Wa akhbaruhum ma'aha fadhi'atun, labaran abin da aka yi wa ɗiya mace a jahiliya ba su da daɗin ji. Fa idza bushira ahaduhum bil untha lam yatiq dhalika waswadda wajhuhu. Sun kasance idan aka zo aka ce wa mutum matarsa ta haihu, aka ce ɗiya mace ce, to bai iya jurewa, nan da nan fuskar shi za ta yi baki, wa tawara minan nasi, sai ya ɓuya, baya so a gan shi, min su'il khabari, saboda wai a gunshi wannan labarin abun kunya ne. Indahu wa indahum, a wurin su wannan labari ne mara kyau. Wa balagal halu bi kathirin minhum ila an ya'ida al untha, kai wasun su ma al'amari ya kai ga kashe haya mata suke, kamar yadda Allah ya ba da labari, wa idal mau'udatu su'ilat bi ayyi dhanbin qutilat. فجاءت هذه الأحاديث النبوية العظيمة مدحدة لهذه الجاهلية. Sai aka zo da wannan hadisai na Annabi sallallahu alaihi wasallam masu yawa, masu girma, suka yi raga-raga da wannan maguzanci, mu'azzimatan min sha'anil banat. Hadisan suka fifita al'amarin ɗiyamace, hathatan, suna masu kwadaitarwa alal inayati bihinna, akan cewa a kula da 'ya'ya mata, wal farhi bi maji'ihinna, akan cewa ai farin ciki an haifi ɗiya mace, hanyar zuwa aljanna ce, wal ihsani fi tarbiyatihinna, kuma cewa a kyautata gun tarbiyyarsu, wa tanshi'atihinna, kuma a kyautata wajen wato abin nan wajen raising ɗinsu, wajen abin nan kula da su har su girma, annasha'atas saliha, su rayu rayuwa mai kyau. Liyanala muslimu hadha thawab al-azima wal ajr al-jazil, saboda musulmi ya samu wannan kyakkyawan lada da wannan gwaggwaban sakamako. Wa musibatun nasi fi hadha babi ta'ati min jihataini. Matsalolin da mutane suke samu game da wannan babi na tarbiyyar 'ya'ya mata tana zuwa ne ta fuska guda biyu. Imma min alwuqu'i fi jahiliyyati ahli aljahiliyyati min karahiyati al-untha wa bughdi wujudiha. Wani zaka ga ya fada cikin mummunan ɗabi'a ta jahiliya na kyamar ɗiya mace da kuma jin haushin samuwarta. Aw min jihati tadyi'il untha. Bangare na biyu kuma, wani kuma yayi tozartar da ɗiya mace, wa adami tarbiyatiha, ya kisa ta a makaranta, ya ki kula da ita, wal muhafazati alaiha, ya ki alkinta ta, wa tarkiha biduni tarbiyatin, a batta babu ilimi, babu tarbiya. Fatadi'u nahaban lil wuhushi, sai ta zama a karan farauta ga wato karnukan gari. Wa kullum min al'amraini ghayatun fil khutura. Abubuwan guda biyu dukansu masu haɗari ne. Tozarta yaya mata ta hanyar ƙiyayya ko tozarta su ta hanyar sakaci, duka abin kyama ne mai haɗari. Wa ta'ati hadhihi al-ahadith li tu'alija dhalika kullahu. Saboda haka aka zo da waɗannan hadisai don su warkar daga wannan cuta gaba ɗaya. Wa annal wajiba ala man akramahu Allah subhanahu wa ta'ala bil untha an yafraha bi hadhihi al-atiyya. Kuma hadisan suka nuna mana cewa wanda Allah ya girmama shi ya bashi ɗiya mace, abin da ake so shine ya farin ciki da wannan kyauta daga Allah. Wa an yahmadallaha ala hadhihi hiba, ya gode wa Allah akan wannan tukuici, wannan kyauta da Allah ya masa. Wa an yas'alallaha al-ma'unata ala al-qiyami bi hadhihi al-amana, kuma ya roki Allah ya bashi ƙarfin gwiwa, ya bashi ƙwarin riƙe wannan amana da Allah ya bashi. Wa an yu'na Bi tarbiyatiha wa tanshi'atiha, sannan ya tashi tsaye wajen tarbiyyarta da ba ta horo, wa islahiha, da gyara rayuwarta, wa ta'dibiha, da ladabtar da ita, ila an tadhhaba ila baiti zawjiha, har zuwa ran da zai mata aure. Wa qad rubbiyat at-tarbiyata as-sahiha, ya zama ran da za ta yi aure tana da cikakkiyar tarbiyya. Wa nushi'at nash'ata alqawima, kuma an ba ta kyakkyawan tarbiyya. Litakuna itqan lahu wa hijaban minan nari, dan ta zama mishi wato abin yantuwa da kuma katanga daga wuta. Hadha, malam ya ce wannan kenan. Wa man wuffiqa bi salahi abna'ihi wa hidayatihim wa istiqamatihim falyahmadillah. Wanda da Allah ya bashi dace, Allah ya bashi wato falalar 'ya'yan shi sun zama mutanen kirki, suna kan alkhairi, to wannan ya gode Allah. Fa hadha mahdun minhu wa fadluhu subhanahu, domin wannan daga Allah ne kawai, falalarsa ce. Wala yaltafitu ila ma bazala min asbabin, kar ya dinga kallon wai iya ƙoƙarin da yayi, iya faɗi tashin da yayi, aw wujida indahu min asalib, ko kuma wai hikimarsa ce. Fal minnatu lillahi wahdahu, lalle falala gaba ɗayanta ga Allah ne. Qala Malik ibn Anas rahimahullahu: al adabu adabullah, la adabul aba'i wal ummahat. Maliku ya ce ladabi da kake ganin mutum ya samu to daga Allah ne, ba wai daga iyayensa ba ne. Wal khairu khairullah, la khairul aba'i wal ummahat. Duk wani alherin da kaga mutum ya samu daga Allah ne, ba yin sa ba ne, ba yin iyayensa ba ne. Wannan magana tana cikin Adabul Mufrad na Imam al-Bukhari. Wa qala Numayr ibn Aus: kanu yaquluna as-salahu min Allah wal adabu min al-aba. Sukan ce nagarta daga Allah ne, ladabi kuma daga iyaye. Wannan magana ta biyu ce take cikin Al-Adabul Mufrad, waccan ta farko ta cikin tafsirin Qurtubi. Wa fi hadha tasliyatun li kulli man bazala min as-salihin juhudan fi islahi waladihi falam yasluhu. To wannan kuma zai rage maka damuwa, kai mutumin kirki wanda kai iya ƙoƙarin ka dan ka ga yaron ka ya zama mutumin kirki, sai kuma Allah bai ba da wannan dacen ba. Fa ajruhu fi ma bazala lahum min nushin wa tarbiyatin thabitun inda Allah. To a irin wannan yanayin, kai da kai wannan ƙoƙarin, ladan ka ya cika, yana wurin Allah. Wala yudayyi'u subhanahu ajral muslihina, Allah baya tozarta ladan masu nagarta. Wa fihi dhikra liman akramahu Allah bi salahi dhurriyyatihi. Sannan kuma ana tunatar da wanda Allah ya taimaka masa, wanda Allah ya bashi gamdakatar yayan shi suka zama mutanen kirki, cewa mene? Allah yanzura ila juhudihi fi ta'dibihim wa tarbiyatihim, kada ya dinga kallon kamar ƙoƙarin sa ne. Fa inna ma dhaka salah wal adab fihim mahdhu fadlillahi alaihim wa alaihi, domin wannan nagartar da Allah ya ba su tsantsar falala Allah ce a kan shi da kuma kansu. Lahul hamdu subhanahu awwalan wa akhiran, Allah kaɗai za a gode ma tun farko da ƙarshe. Walahu shukuru zahiran wa batinan, shi ake gode ma a sarari da kuma a ɓoye. To alhamdulillah, malam ya gama da wannan gaba ta magana akan wato kula da 'ya'ya. Sai mu shiga cikin gaba ta bakwai da ya ce huququl jar, wato hadisai da maganganu da za su koya mana ɗabi'a ko su tuna mana ɗabi'ar da musulunci ya horar da mu game da haƙoƙin maƙwabci. Malam ya ce: inna shari'atal mubarakata, shari'atal Islami, ja'at bi makarimil akhlaqi wa rafi'il adabi wa jamilil mu'amalat. Wannan shari'a ta musulunci ta zo da magana akan halayen kirki da ladubba na gari da kyakkyawan mu'amala, mimma ya dullu ala kamaliha wa shumuliha wa azamatiha, wanda wannan nuna mana cewa wannan shari'a ta mu cikakkiya ce, kammalalliya ce, mai daraja ce. Wa tanawulaha li kulli aljawanibi wal masalih wal huquq. Kuma yana nuna mana cewa wannan shari'a tamu ta taɓo kowane ɓangare na rayuwa da kowane haƙƙi da kowace maslaha. Falillahi alhamdu ala ma manna wa tafaddal. Muna godiya ga Allah kan wannan falala da baiwa da ya mana. Wa nas'aluhu jalla fi ula, muna roƙon Allah Ubangiji maɗaukaki an yi waffiqana ajma'ina li husnil istimsaki bi adabiha at-tayyiba wa akhlaqiha al-azima. Muna fata Allah Ubangiji ya ba mu damar riƙo da waɗannan ladubba masu kyau da waɗannan halaye masu girma. Wa min hadhihi al-adab al-karimati wal akhlaqi al-hasanati allati da'at ilaiha shari'a, daga cikin halaye da ɗabi'u masu kyau wanda shari'ar musulunci ta kiraye mu zuwa ga su, al'inayatu bi haqqil jar, ana kiran mu zuwa ga kulawa wajen ba da haƙƙin maƙwabci. Wa ma adraka mal jar, Kamar malam ya ce, wai ka san me ake nufi da makwabci? Allazi dhalika allazi sarat daruhu qaribatan min darik, shine wannan mutumin da gidansa yake kusa da gidanka, wa maskanuhu mujawiran li maskanik, wurin zamansa yake kusa da wurin zamanka, walaka bihi liqa'atun ma'adudatin tarahu wa yarak, wanda kuke ganin juna yau da gobe a kasuwa ko a gona ko a ofis ko a shago ko a unguwa da makamantansu. Faqad ja'ala Allah subhanahu lahu haqqan hatha ibadahu alayhi. Wannan mutumin da kake gani, wanda ba dan uwanka ba ne na jini, ko ba dan kabila ku ba ne ko yaran ku, kuna zaune ne kawai a unguwa ɗaya ko kwatas ɗaya ko layi ɗaya ko loko ɗaya, to Allah ya ɗaura maka wasu haƙoƙi na wannan mutumin. Wa ja'a annabiyyina sallallahu alaihi wasallam ahadithu kathira fi bayani haqqihi wa idhami sha'ani. Hadithai sun zo daga manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da yawa suna bayani akan girman haƙƙinsa da girman sha'aninsa. Bal mala ya ce ba haka ba, inna Allah azza wa jalla qarana haqqahu bi haqqihi subhanahu wa dhalika fi qawlihi. Allah ya gwama haƙƙin shi Ubangiji da haƙƙin makwabci a cikin faɗinsa cikin suratul Nisa'i, wa abudullaha wala tushriku bihi shay'an wa bil walidaini ihsana wa bidhil qurba wal yatama wal masakini wal jari dhil qurba wal jari al junubi was sahibi bil janbi wa ibn sabili wa ma malakat aymanukum inna Allaha la yuhibbu man kana muhtalan mukhtalan fakhura. Allah ya ce ku bautata wa Allah, kada ku masa shirka, kuma ku kyautata ma iyaye, ku kyautata ma makusanta da marayu da talakawa. Sai Allah ya ce wal jari dhil qurba, da makwabci ma'abocin kusanci, wal jaril junubi, da kuma makwabci wanda yake na gefe, wato da makwabcin da dan uwanka ne na jini da makwabcin da ma ba dan uwanka ba ne na jini, zuwa ƙarshen aya. Wa man kana mukhtalan fakhuran lan yar'a li jarin haqqahu, mutumin da ya zama mai alfahari mai takama, to baya iya kiyaye haƙƙin makwabci. Bal wala li shay'in min al-huquqi, baya iya kiyaye haƙƙin kowa ma. Lima qama bihi qalbuhu min khuyala'in wa kibr, saboda zuciyarsa akwai girman kai, akwai takama da jiji da kai. Wa amma man kana mu'minan mutawadi'an, wanda ko ya kasance mumini mai tawalu'u, muti'an li maula, wanda yake bin Allah ubangijinsa yake masa da'a, fa inna li hadhihi al-huquqi sha'anan fi nafsihi. Waɗannan haƙoƙi da aka ambata a wurinsa suna da girma, wa makanatan fi qalbihi, suna da girma a zuciyarsa. Ya Harisu alal wafa'i biha, saboda haka zai zama za ga ya yi ƙoƙari ya ga cewa ya cika waɗannan haƙoƙi. An Aishata radiyallahu anha qalat sami'tu Rasulallahi sallallahu alaihi wa sallama yaqul ma zala Jibrilu yusini bil jari hatta zanantu annahu la yuwarrithanna. Tace Jibrilu bai gushe ba yana mini wasiya. Nabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Jibril bai gushe ba yana jan kunne na, yana jan hankali na akan kulawa da makwabci, har sai da na ɗauka cewa ƙarshe za a ce to makwabci ma na cikin magadanka. Wannan hadisi a cikin Sahih Muslim a lamba hadisi na 2600 da lamba 24. Wa an Ibn Umara radiyallahu anhuma qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama ma zala Jibril yusini bil jari hatta zanantu annahu sayuwarrithu. Wannan riwaya ta Abdullahi dan Umar cewa Jibril bai gushe ba yana mana wasiya da makwabci har sai da na ɗauka cewa zai ba shi gado. Wannan shi ma yana cikin Bukhari da Muslim. Bukhari lamba 615, Muslim lamba 2625. Qawluhu ma zala yufidu takraru alwasiyyati, yana nuna maimaita wasiyar da aka ce ma zala bai gushe ba min Jibril alaihi salam li nabiyina bil jari. Sayyidina Jibril alaihi salam bai gushe ba yana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam wasiya da makwabci, wato birran wa ihsanan, cewa a kyautata mishi, a mishi karamci, wa ikraman wa qiyaman bi huquqihi, a tsaye da haƙoƙinsa, wa muwasatan lahu, a zauna kusa da shi, wa lutfan alaihi, a tausasa masa. Hatta zanantu annahu sayuwarrisu, ay min kathratil wasiyati bihi, saboda ya ta maimaita zancen, zanantu annahu yanzilu alayya wahyun min Allah bi an yakuna lil jari nasibun min mirathi jari. Na yi tsammanin za a sauka mana da wahayi daga Allah cewa ga rabon da za a baiwa, ga kason da za a baiwa makwabci idan makwabcinsa ya rasu. Ta'kidan wa bayanan li idami maqamil jari Wa ma lahu min huquq. Wannan yana nuna girman al'amarin makwabci da abin da ke tare da shi na haƙoƙi. Wa hadha alhaqqu alladhi ja'alahu Allahu lil jari, wannan haƙƙin da Allah ya sanya wa makwabci, bi haythu yatakarraru yawmiyan lil jari tajawaza al buyuta lil jari sababuhu tajawurul biyuti wa taqarubul masakin. Sababin wannan haƙƙin shine fa kusancin gida da kusancin wajen zama, wa dawamu talaki, da yawan gamuwa da ake yi in an fito za a je kasuwa, za a je ofis, za a kai yara makaranta, za a je masallaci, za a je cefane, ana haɗuwa kullum. Biya su takarradu yaumiyan, ana ganin juna, ana gaisawa da juna kullum, bi khilafi ghairi, banda waninsa. Fajaruka tarahu kulla yawmin, bal qad tarahu fil yawmi marratin wa karrat. Makwabcinka kana ganin sa kullum ko kuma ka gan shi ma sau da yawa a rana guda. Bi khilafi ghairi, banda wanda ba makwabci ba, shi kam ba dole ka gan shi kullum ba. Fajaruka tarahu kulla yawmin, bal qad tarahu fil yawmi marratin wa karrat, wa aidan qad tahtaju ilayhi aw yahtaju ilayka. Kana iya buƙatuwa zuwa gare shi, shi ma na iya buƙatuwa zuwa gare ka. Wala yakhfa anna ma yakunu baina mutajawiri duri akbaru wa a'maqu mimma yakunu baina almutaba'idati durihim. Babu shakka waɗanda gidajensu ke kusa da juna za su buƙaci junansu fiye da waɗanda gidajensu ke nesa da juna. Wa ana Abdullahi ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma anna Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama an Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama annahu qala, ya ce manzon Allah ya ce, khairul ashabi inda Allahi khairuhum li sahibi. Mafi alkhairin abokai a wurin Allah shine abokan da mutanen da ke kusa da su suna ganin su mutanen alkhairi. Wa khairul jirani, mafi albarkar, mafi alkhairin makwabci inda Allah a wurin Allah, khairuhum li jarihi, shine wanda yake da alkhairi ga makwabtansa. Wannan hadisi al-Imam Ahmad ya ruwaito shi a lamba hadisi na 6566 da Tirmidhi a lamba hadisi na 1944. Fa afdalul jiran inda Allah wa alahum sha'anan wa khairuhum li jiranihi. Mafi alherin makwabci a wurin Allah shine wanda makwabtan shi suke ganin shi mai alkhairi, ai aktharuhum naf'an, wato wanda yafi yawan alkhairi, wa ihsanan, yafi kyautatawa, wa silatan lahum, da sada zumuntarsu, wa ta'ahudan, da wanda yake jinsa a zuciyarsa, wa qiyaman bil huquq, wanda ya miƙe wajen biyan haƙoƙinsu. Wa hadha fihi da'watu ila al-inayati bi huquqil jiran. Wannan yana kiran mu ne, wannan hadisi na kiran mu zuwa ga mu ba da muhimmanci wajen kula da haƙoƙin makwabta, ihtisaban, muna masu neman ladan Allah, wa talaban li thawabillahi subhanahu wa ta'ala, da neman wato sakamako a wurin Allah. Da anna al-abda idza kana muhsinan li jiranihi qa'iman bi huquqihim, don bawa idan ya zama yana kyautatawa ga makwabtansa, yana tsaye akan haƙƙinsa, musilan lin naf'a ilaihim, yana sadar da su da duk wani abin amfani, ghaira mu'dhil lahum, baya cutar da su, thumma kana jiranuhu dunahu fi dhalika, su kuma ba su kai shi ba, sun gaza shi a gun wannan alkhairin, aw ala naqid min dhalika, ko kuma masu akasin abin da yake yi ne, fa huwa khairuhum inda Allah. Kai da kake musu alkhairi kafi su alheri a wurin Allah. Wa kafahu sharafan wa fadlan wa nublan an yafuza bi hadhihi alkhairiyya, kuma ya ishe ka falala da ɗaukaka da daraja a ce kai ka samu wannan falalar, wa anta nala hadhihi almanzilata aliyya, ka samu wannan ɗaukaka. Wa fi hadha tasliyatun lil jari al muhsini li jiranihi. Wannan yana cire ma mutumin da ke kyautata ma makwabtansa damuwa. A ɗabi'ance zai dinga damuwa cewa na kyautata musu ba su kyautata min ba. To wannan hadisin zai cire maka damuwan, wa in asa'u ilai, ko da sun ɓata maka rai, li'annahu bi ihsanihi ilaihim, saboda ka dinga tuna cewa kai sanda kake kyautata musu, wa qiyamihi bi huquqihim, da ka tsaye akan haƙoƙinsu, yatlubu thawaba dhalika min Allah la minhum, kana neman ladan wannan aikin ne kai a wurin Allah ba a wurinsu ba. Wa yasiluhum li ajlihi subhanahu, yana sadar da zumuntarsa ne dan Allah tsakanin shi da su. Yuridul jaza'a wa shukura minhu, a wurin Allah yake neman sakamakonsa subhanahu wa ta'ala. Wa fihi tanbihu ala ahammiyati ta'allumi al-muslimi umuma huquqil jirani al-mabniya al-mubayyana fi sunna. Wannan kuma yana nuna mana cewa wato akwai muhimmanci mutum ya tsaya ya karanci menene haƙƙin makwabci, ya san shi a ilmance kamar yadda ya zo a sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wal muhafazati alaiha, sannan kuma ya kiyaye amfani da su, wa tatbiqiha, da kuma aikata su aikace, li yakuna bidhalika khairal jirani inda Allah, dan ya zama wato mafi alherin makwabta a wurin Allah. Fa innahu idza kana yajhaluha, domin in bai san waɗannan haƙoƙi ba, kaifa yaqumu biha, ya zai yi aikata su, wa huwa la yadri ma hiya, alhalin bai sani ba. Yace fa faqid shay'i la yu'ti, kamar da Larabawa suke faɗa cewa wanda ba yi da abu ba yadda zai ba da abin da ba yi da shi. Wa idza kana khairul jirani inda Allah ta'ala khairuhum li jarihi, in ya zama mafi alkhairin makwabci a wurin Allah shine wanda a gurin makwabtansa shi mutumin kirki ne, fa mafhumul mukhalafati, muka ɗauki ka'ida ta mafhumul mukhalafa, wato akasin haka, yadullu ala anna sharral jirani inda Allahi sharruhum li jirani, mafi sharrin mutum a cikin makwabta shine wanda a gurin mutanen da yake tare da su shi ana kallon shi a matsayin mutumin banza, bi an yakuna mu'dhiyan lahum, dan yana cutar da su, musi'an ilaihim, yana ɓata musu rai, la ya'manuna bawa'iqahu wa sharrahu, ba su amintu daga makircinsa da sharrinsa ba. Qawluhu khairuhum li jarihi yashmalu kulla abwabil khairi. Khairukum ɗin nan da aka ce khairuhum, mafi alhairun su, to ya ɗauko dukkanin nau'o'in alkhairi. Wa hiya kathira, alkhairi suna da yawa. Kal mubadarati bis salam, kaman gaggawan yin sallama, kai zama kai zaka fara makwabcinka sallama idan kun hadu, wa talaqatil wajhi, da sakin fuska, wa husnil muqabala, da kyakkyawan tattaunawa, wa tibil mu'ashara, da kyakkyawan zamantakewa, wasila bit ta'am, da sada zumunta ta hanyar ba su abinci, wal hadiya, da kyauta, wa ziyara, da kai ziyara, wa su'al, da tambayar labarinsu in baka gansu ba a halin da suke ciki, ila ghairi zalika min ma'anil khairi wa majalatil birri, da dai ire-iren waɗannan na abubuwan alkhairi da hanyoyin samun wato lada. An Sa'ad bin Abi Waqqas radiyallahu anhu qala qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Sa'ad bin Abi Waqqas ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama yana cewa arba'un minas sa'ada, abubuwa guda huɗu suna daga cikin wato alamun mutum yana jin daɗin rayuwar duniya. Almar'atu saliha, mace ta gari, wal maskanul wasi', da wadataccen gida, wal jaru salih, da kuma makwabci nagartacce, wal markabul hani, da kyakkyawa lafiyayyen abin hawa. Wa arba'un min shaqawa, abubuwa guda huɗu kuma su ne tsiyar rayuwa a duniya. Aljaru so, Allah ya jarabce ka da makwabci mara kirki, wal mar'atu so, Allah ya jarabce ka da mace mara kirki, wal maskanu dayyiq, Allah ya jarabce ka da dan kuntataccen gida, wal markabu so, da lalataccen abun hawa. Rawahu Ibn Hibbana, Ibn Hibbana ne ya ruwaito wannan ainihin wato hadisi a cikin sahihinsa a lamba hadisi na 432. Wa an Nafi ibn Abdul Harith radiyallahu anhu anna Nabi sallallahu alaihi wasallam qala min sa'adatil mar'il muslimi al maskanul wasi'u wal jaru salihu wal markabul hani. Daga cikin jin daɗin rayuwar musulmi akwai gida wadatacce da makwabci na gari da abun hawa mai kyau. Rawahul Bukhari fil Adab al Mufrad da isnadi sahihi a lambar hadisi na 100 da ainihin wato 16. Yan uwa masu albarka, za mu saurara a nan sai mun haɗu da ku a darasi na gaba saboda ƙudurn lokaci. Za mu ji ci gaban wannan tattaunawa akan ainihin wato al'amarin da ya shafi haƙoƙin makwabci insha Allah. Wa sallallahu wa sallama ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.